Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce, wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Wanda idan mai saurare bai manta ba, a karatu na baya mun tsaya inda salsan Sarki Daljari suka bayyana a cikin wannan filin yaƙi. Na farkon su dai yana sanye da riga ruwan ƙasa mai tambarin tsaunuka a jiki. Jikinsa ba shi da girma sosai, amma kana kallonsa za ka ji kamar ya fi badala girma. Fuskarsa cike take da gashi launin ja, kai ka ce bai taɓa aski ba. A saman kansa akwai ƙawanyar farin yashi na kewayawa kamar sahara. Wannan shi ake cewa Kwamanda Farin Yashi, kuma yana tsaye a bayan Sarki Daljari. A gefensa kuma wani ɗan yaro ne, ko kuma ka ce wani mutum ne mai fuskar yara wanda kansa babu gashi ko ƙwalli ɗaya. Idanunsa na cike da baƙi mai nuna alamun kisa. Kana gani ka san wannan yaro ya kashe jama'a da yawa a tsawon rayuwarsa. Wannan yaro shi ake cewa Kwamanda Kashin Shanu. A kusa da shi wani siririn mutum ne mai dogon gemu, wanda saboda tsayin gemunsa har ƙasa yake taɓawa, kuma ya ɗaure shi ya masa samfuri kamar na bulala. Amma abin mamaki shine hasken da wannan gemu yake fitarwa, kana gani ka san na musamman ne. Wannan kuwa ba wani bane illa salsan Sarki Daljari na uku, wanda ake wa lakabin Kwamanda Iskar Sahara. Babu wanda ya san yaushe wannan mutane suka bayyana, kawai ganinsa aka yi. Hasali ma babu wanda ya san ko da ma can suna filin yaƙin ko kuma yanzu ne suka zo. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora babi na 160 mai lakabin Shirin Sarki Daljari. Wato dai mun ji shirin Sarki yanzu, a yanzu kuma za mu ji shirin Sarki Daljari. Ko da bayyanar salsan Sarki Daljari sai waje ya tsit, kai ka ce mutuwa ce ta gifta, kowa ya riƙe numfashinsa. Sai da aka shafa sama da daƙiƙa 7 sannan mutane suka samu damar ƙara yin numfashi. Yarima Kiri shine mutum na farko da ya fara yin gauron numfashi, yana ƙinƙina yana cewa, "Sadauki Farin Yashi." Yana magana yana nuna ɗaya daga cikin mutum ukun da suka bayyana. Kowa ya san wannan mutum a doron ƙasashen ƙasa. Sama da shekaru 200 da suka wuce yana ta sha'aninsa, an rasa yadda za a yi da hatsabibancinsa. Asalinsa an ce ɗan fashin kan ruwa ne a kan ruwan bango, amma mutane da dama suna ganin wannan labarin haɗa shi kawai akai, domin babu shaida akan cewa ya taɓa yi wa wani fashi. Amma a shekarar 1577 bayan Amur, jaridar Aminiya ta taɓa ɗauko hotonsa a cikin ƙaton jirgin ruwa wanda aka gina shi da farin yashi. Bayan jaridar sun yi ta bibiya sama da shekaru 100, an ce daga baya sun samu dama sun gana da wannan hatsabibi mai suna Farin Yashi. A hirar sun samo sa'ar jiyo izzarsa, wadda suka ce ta haura aƙalla shekara 40,000. Amma duk wannan ba shine dalilin da ya sa kowane mahaluki a filin yaƙin nan ya san Farin Yashi ba. Dalilin da ya sa kowa ya san shi shine kuɗin da Ururi suka saka a kansa. A daidai wannan lokaci sadaukan da ke ƙasa suka ankare da abin da ke faruwa. Nan take kowa ya fara ƙoƙarin gane waɗannan mutum uku. Da dama daga cikinsu wanda suka fara ganewa shine Farin Yashi. Farin Yashi ne kuɗin Airid naira miliyan 700 da ɗoriya ne a kansa. Na ji an ce izzar Farin Yashi ta kai 40,000. Banda shi akwai Iskar Sahara da kuma Kwamanda Kashin Shanu, dukkansu sarakuna ne a ƙarni na biyar bayan Am. Dama Sarki Daljari yana da waɗannan a ajiye. Gaskiya wannan yaƙin ya fi ƙarfinmu, ba wani ya fi ƙarfinmu. Ni ina ganin yanzu ne mu Rafiyawa za mu fara azama. Nan take irin wannan maganganu suka ɓalle tsakanin dubunnan sadaukan da ke ƙasa. Kankace me wannan shewa da ƙuwar yaƙi mai cike da farin ciki ta fara tashi daga ɓangaren rundunar Sarki Daljari. A wannan lokaci Sarki Daljari ya yi gyaran murya, lamarin da ya sa filin ya tsit. Sannan ya dubi Bayanzin ya ce, "Wannan yaƙi ya zo ƙarshe, idan kana da wani shiri to ka fito da shi." Yana rufe baki ya dubi Asifu Ruwan Bala'i da Kwamanda Jan Doki kallo mai cike da ma'ana, sannan ya tafa hannayensa ya ce, "Ƙasa bakwai." Abin mamaki, yana faɗar haka wani haske ya fara bayyana a bayansa.
Cikin ƙanƙanin lokaci hasken ya juye zuwa hoton doron ƙasa bakwai, tun daga ƙasa ta farko har zuwa ta bakwai. A hankali a hankali hoton ya fara haske yana ƙara fitowa fili. Idan ka lura a jikin hoton, za ka ga titin Bayajidda, za kuma ka ga doron ƙasashe bakwai, sannan kuma za ka ga bangon arewa da na kudu, za kuma ka ga sashin Ekwatora a tsakaninsu. Wannan hoton yana fitowa, wata katanga ta bayyana a bayansa. A saman katangar akwai muridan aljanu guda bakwai suna riƙe da al'amudin azaba. Dukkan jikinsa shafe yake da ƙasar kabari, babu abin da ke tashi daga jikinsu sai ƙanshin mutuwa. Nan take iskar da ke filin yaƙin ta cika da sanyi mai ratsa ƙashi. Sannan wata iska mai ɗauke da wani irin sauti ta fara tashi daga jikin katangar. Hatta Bihanzin sai da idanuwansa suka zaro. Bai ce komai ba, amma lallai kana ganin fuskarsa ka sa al'amarin ya girmama. To amma idan da shi kenan da abin da sauƙi. Ana cikin haka wannan aljanu bakwai da ke kan katanga suka fara rera waƙa mai ban al'ajabi. Waƙar kawai sauti ake ji amma babu kalma. Kawai komai sauraron mai sauraro ba zai iya jin abin da suke cewa ba. Ga wanda suka rayu a wannan zamani, zamanin da Sarki Amra Yakubu ya rayu, sun san wannan waƙa ita ake kira da waƙar Izza. Sautin waƙar yare ne wanda aka daɗe da shafewa daga doron ƙasa. Asifu da Jandoki suka fuskanci ma'anar da kallon Sarki Daljari ya yi musu. Saboda haka nan take suka tafa hannayensu suka fara kiran ɗalasimai. Dukkan wasa ya ɓace daga fuskokinsu. Wani jan doki wanda aka gina da nagirinki ya bayyana a gaban kwamanda jan doki, ya durƙusa inda jan doki ya haye kansa. Shi kuwa Asif ɗaga hannayensa ya biyu sama ya zana wasu ɗalasimai akan iska. Yana gamawa daidai samansa wani baƙin hijabi ya bayyana wanda ya fara buɗewa yana ƙara girma. Cikin ƙanƙanin lokaci ya rufe dukkan filin yaƙin, baka ganin komai idan ka ɗaga kai sai shi. Sannan ya yi ƙaraji ya ce, "Ruwan bala'i." Nan take hadari ya haɗu a ƙasan hijabin. Kafin a ankara ruwan sama ya ɓarke. Launin ruwan kalar ɗorawa ne, kuma tun daga nesa yake fitar da tiriri. Ko daga nan haka sai na ƙada da kwamanda Damjini suka yi tsalle suka nufi filin yaƙin da niyyar kare sadaukansu daga wannan baƙin ruwa. Amma a lokacin ne farin yashi ya ɓace daga inda yake ya bayyana a gabansu. Dole suka tsaya cak, babu wanda ya isa ya wuce. Yarima Hassani da Kiru suka yanki wata hanyar za su wuce, amma kashin shanu ya sha gabansu. Haka na faruwa iskar Sahara ya ɓace daga inda yake ya tare ɗaya hanya. Cikin ƙanƙanin lokaci aka saka su Bihanzin a tsakiya. Bihanzin na tsaye suna kallon kallo da Daljari. Ya san cewa bai isa ya motsa ba. Shi ma Sarki Daljari yana tsaye yana kallon Bihanzin. Bayan ɗan lokaci ya dubi Bihanzin ya ce, "Na san wannan takobin taka ba ita ce asalin dawwamamman sara ba. Saboda haka zan baka daƙiƙa 10 ka fito da haƙiƙanin takobinka. Idan ba haka ba, kada ka zarge ni. Duk abin da ya faru da kai, ka zargi kanka." Bayan ya haɗe kira, amma duk da haka bai ce komai ba. A gefe guda ruwan sama launin ɗorawa ya fara zuba a cikin filin yaƙin. Nan take ihu mai cike da firgici ya fara tashi daga bakin sadaukan da ke cikin filin. Duk abin da ruwan ya taɓa nan take yake narkewa, ko ƙarfe ko riga ko jikin mutum ko ƙasa, komai ya taɓa narkewa yake. Nan take filin yaƙin ya ruɗe ya rikice da kuka da ihu. Idanuwan sadaukai ya raina fata. "Wayo, wayo, kwamanda, kwamanda, wayo, a kawo mana agaji!" Amma abin mamaki, ruwan baya zuwa wajen sadaukan rundunar Sarki Daljari. Ko daga nan haka sai ragowar sadaukan suka rufe ido suka nufi ɓangaren suna ihu suna neman agaji. Kankace me wannan har sun kusa ƙarasewa, har sun fara jin alamun rahama a ransu, amma a lokacin suka ga wani ƙaton tsauni ya bayyana a gabansu. A gaban tsaunin akwai wani jan mahayi kan jan doki riƙe da jan mashi yana haske, kai ka ce wani ɗan aiken mutuwa ne ya bayyana. Nan take suka buɗe baki suna hawaye, "Kwamanda jan doki!" Kwamanda ya dube su ya yi murmushi. Dama can Kwamanda jan doki kyakkyawa ne, amma da ya yi murmushi sai ka ga kyawunsa ya ƙara fitowa. Sai dai kuma a lokacin duk wanda ya kalle shi zai ga idanuwa cike da azabar yaƙi wanda har tiriri suke. Ya buɗe baki ya ce, "Ina ba ku shawara kada ku haura wannan layin." Nan take sadaukar suka dubi inda hannunsa yake nuna, suka iske wani ɗan ƙaramin layi Wanda sai ka yi da gaske ma za ka gan shi. Babu wanda ya san yadda aka yi layin ya zo wajen, babu wanda ya san sanda aka zana shi, washin ma zana shi jan doki ya yi da kansa ko kuma wani ne ya yi shi ana a yayin yaƙin, amma dai akwai layi a wajen. Ba shiri suka ja tunga suka turje, babu wanda ya sai haura. Gaba kura, baya damisa, tsakiya mutuwa. Suna tsayawa ruwan ya ƙara tsugewa, tuni gashin kansu ya fara narkewa yana ba da wani irin wari mara daɗin ji. Tun suna ihu muryarsu ta fara disashewa, hawayen idanunsu ya kafe. Ana haka wani sadauki ya yi kururuwa, ya yi ta maza, ya yi kan layin, ya tsallaka, ya yi kan jan doki, yana kururuwa, yana kuka, yana neman agaji. Amma kafin ƙafarsa ta dira ƙasa, wani irin nauyi kamar ana matse shi da tsaunuka ya bayyana kansa. Nan take ya yi dana sanin tsallaka layin, ya ɗauke ƙafa da niyyar koma, amma kafin ya koma jikinsa ya yi bindiga, jini da rididdigaggen nama ya fallatsa ko'ina. Jan doki ya murmushi amma bai ce komai ba. Da farko sadaukan suna tsoron kiran sunan Bihanzin, saboda haka kwamandin kawai suke ta kira. Amma da suka ga mutuwa, nan take suka fara kwala wa Bihanzin kira domin ya kawo musu agaji. Sarki, ka taimake mu, kai muke wannan yaƙi, ka kawo mana agaji. Sarki Bihanzin, Sarki Bihanzin, Sarki Bihanzin. Daljari ya ajiyar zuciya ya dubi Bihanzin. A zahiri tun farkon yaƙin zai iya sa Asifu da Jan Doki su yi wannan kisan gilla, amma baya son kashe mutane haka, saboda wannan dalilin ya sa a dakata da wannan kisan gilla. Amma a halin da yake ciki ya san lallai akwai wani shiri, akwai abin da Bihanzin yake kullawa, kuma akwai abin da yake jira. Shi yasa ya ki fito da hakikanin dawwamamman saransa. Saboda haka ya ba wa Asifu umarni, domin ko hakan zai sa Bihanzin ya sadu da ya fito da shirinsa. Baƙin maraya kai suke kira, in ji Sarki Daljari. Amma Bihanzin ya shiru kamar bai ji mai Daljari yake cewa ba. Hasali ma rufe ido ya fara magana a ciki ciki kamar yana yi wa kansa raɗa. Kana ganin haka sai ko da ganin haka sai hankalin kwamandinsa da 'ya'yansa ya dawo kansa, suka kasa kunne suna jin mai yake cewa. Bayan ɗan lokaci maganarsa ta fara yin sama, inda suka ji mai yake cewa. Bautar takobi, rayuwa don takobi, mutuwa don takobi. Nan take suna jin wannan kalmomi nasu, su ma suka amsa da cewa rayuwa don takobi, mutuwa don takobi, bautar takobi. Nan take ta sautin muryarsu ya haɗu ya fara yin sama, inda ya fara shiga kunnuwan wanda ke nesa. Nostalgia na bayan Ahmad na ganin abin da ke faruwa, tuni jininta ya hau, tana ta ƙoƙarin yadda za ta yi ta taimaki mutanenta da 'yan uwanta da mahaifinta. Ko da ta ji abin da suke cewa, sai hawa ya fara kwaranya daga idanuwanta, ba don komai ba saboda abin da suke faɗa shine wuridin da ake faɗa a garin Jekis idan an zo mutuwa. Nan take ta kalli Ahmad, sannan ta juya ta kalli Bihanzin, tana tunanin abin da za ta. Hankalinta ya yi mummunan tashi. Ahmad tuni idanuwansa suka yi jajawar, kai ka ce jini ake zubawa a cikinsu. Jijiyoyin jikinsa sun yi birɗin-birɗin. Sama da mintuna 20 kenan suna ta fafatawa da Uzunu. Tunda suka fara yake zuƙar izza daga miyurarsa yana ƙara wa kansa, wanda hakan yake ƙara masa ƙarfi. Amma a duk lokacin da ya samu damar tarwatsa al'amudin Uzunu, sai Uzunu ya ƙara haɗa wani. Ahmad ya kururuwa, ya Uzunu ya kururuwa, ya dubi Ahmad ya ci, kai yaro, tun kafin a haifi kakanka nake yawo a duniyar izza, kana tunanin za ka iya cin galaba a kaina? Ka daina mafarki. Bari ka ji na baka wani sirri wanda baka sani ba. Sinadarin na girinki na ba shi da ƙarfi idan ka kwatanta shi da sauran 'yan uwana da suke cikin Ashura. Amma ni kuma saboda jinina na Uzu, jinina na ƙabilar Uzus, ina da wani sirri. Ka san wani sirri ne? Uzun ya ƙara fashewa da dariya, sannan ya ɗora da cewa, ni kaɗai nake da nagirinki wadda ba ta tsufa kuma ba ta ƙarewa, kamar yadda jikina shi ma baya tsufa kuma baya mutuwa kuma baya ƙarewa. Abun kunya ne a gare ni a ce wani ɗan tatsitsi kamar kai wai zai ja da ni. Da sannu za ka gane kuskurenka. Ahmad ya girgiza kai tare da nuna Uzuni da ɗan yatsa. Ka siyar da ni a matsayin bawa, ka ɓatar da Nusi, ka sace matata, kana tunanin hukunci ba zai biyo ta kanka ba? Ka manta da abin da na faɗa maka a baya? Na riga na yanke shawara, kashe ka zan yi. Ahmad na faɗa haka
Ya ƙara ɗaga hannayensa ya danna a kan miyurarsa. Nan take bakan gizo ya keto ta cikin hijabin da Asif ya sa ya rufe saman a saman bakan gizon ya bayyana a daidai saman Ahmad. Yana bayyana izzar Ahmad ta fara yin sama daga izza 10,000 zuwa 15,000 zuwa 20,000. Kankace mai wannan izza ta hau ta kai 30,000. Nan take bakan gizo ya tarwatsa hijabin sannan ya rufe sararin samaniya. Duk inda mutum yake a doron ƙasa yana ganin wannan bakan gizo, babu abin da kake ji sai ajiyar zuciya ana nuna wannan bakan gizo. Bakan gizo mai haskaka duniya. A duk sanda ya bayyana yana da launin ja. Amma ko da izza Ahmad ta ci gaba da ƙaruwa tana sama, sai launinsa ya ci gaba da canzawa. A halin yanzu izza Ahmad ta kai shekaru 30,000. Sannan kuma kala ta uku ta bayyana a cikin wannan bakan gizo. Akwai ja, akwai baƙi, kuma akwai ruwan ɗorawa. Ahmad ya ƙara kururuwa ya danna hannayensa a cikin miyurarsa, wani hayaƙi kamar ana tafasa ruwa ya fara tashi daga jikinsa. Nan take izzarsa ta ci gaba da yin sama, 31,000, 32,000. Nan take wata kalar ta ƙara bayyana a cikin wannan bakan gizo, wato launin fari. Sannan a yayin da izzar Ahmad ta kai 35,000, launin shuɗi ya ƙara bayyana, wanda ya haɗa launin ɗaiɗai suka cika launi biyar kenan a cikin wannan bakan gizo: ja da baƙi da ɗorawa da kuma fari da kuma shuɗi. Amma ina, har yanzu Ahmad bai ƙoshi ba, izzarsa ta ci gaba da yin sama tana ƙaruwa, 36,000, 37,000, 38,000, 39,000, 40,000, har sai da ta dangane da izzar shekaru 40,000 daidai. A lokacin sanyin babban sihiri ya sauka, ƙanƙara ruwan toka ta fara zuba daga cikin bakan gizon kamar ana ruwan sama. Sannan kuma launi na shida ya fara bayyana a cikin bakan gizon, launin kore. Launuka shida sun bayyana, ga kuma sanyin babban sihiri yana sauka. A lokacin ankoki na baƙin ƙarfe ba zato ba tsammani suka zubo daga sama daga cikin dutsen Hajarul Ururu, suka rufe sararin samaniya. Ahmad na ganin su ya ji kamar an ɗaure jikinsa, ta yadda ko da yana so ba zai iya ƙara yawan izzarsa ba. Ya kai ƙololuwan matakin da zai iya zuwa a doron ƙasashen ƙasa. Dama can wannan abu ne sananne cewa shekaru 40,000 su ne ƙololuwa abin da Sarki Kuyuri Sa'ai ya yadda al'ummar da ke rayuwa a doron ƙasashen ƙasa su samu. Babu wani wanda ke rayuwa a doron ƙasa ta biyu zuwa ta bakwai da ya isa ya wuce wannan mataki. Duk wanda ya zo wannan mataki ya kai inda kenan, inda ya ba shi da idanuwan ururu. Ko da ya fuskanci abin da ke faruwa sai ya manta da ƙara yawan izzarsa, ya juyo da hankalinsa kan Uzunu. A halin yanzu Ahmad yana ji kamar zai iya halaka ƙasa guda bakwai da ɗan yatsa kaɗai, hatta ƙasa ma baya ji za ta iya ɗaukansa. Aƙalla ya ninka ƙarfinsa na da sau 50, saboda haka babu buƙatar ya damu da wannan iyaka. Burinsa kawai a wannan lokaci Uzunu ya karɓo hukunci. Ahmad ya ɗaga hannayensa waje waje guda inda ya rufe idanunsa, sannan ya ambato walƙiya. Kalma ɗaya ce amma yana faɗar ta duniya ta yi duhu. Komai da ke duniya ya fara juyewa zuwa sinadarin walƙiya. Sama ta juye zuwa walƙiya, ƙasa ma ta juye zuwa walƙiya, kai hatta makaman yaƙin da aka jefa a ƙasa juyewa suka yi zuwa sinadarin walƙiya. Kai hatta mutanen da ba su yi saurin guduwa ba tuni juyewa suka yi suka narke zuwa walƙiya. Ahmad ya ƙara ambaton wani ɗalasimin suka dukkan wannan walƙiya ta haɗe waje ɗaya, sannan launuka suka fara bayyana a jikinta, sai da launi ɗaiɗai har launi bakwai ya haɗu a jikinta kamar launin da ke jikin bakan gizo. Abin mamaki, sai dukkan wannan walƙiya ta fara tunkaro inda Ahmad yake. Sannan kankace me wannan walƙiya ta fara shigewa hannun Ahmad na hagu, tana haɗewa zuwa hannun Aradu wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. A karo na farko tun bayyana Uzunu, tsoro ya bayyana ƙarara akan fuskarsa. Wannan walƙiya ba irin ta baya ba ce, lallai idan ya bari ta dake shi kai tsaye ko gawarsa ba za a gani ba. Nan take ya danna hannunsa a cikin ƙirjinsa, lamarin da ya sa wata ƙatuwar takarda mai zanen ɗalasimai ta bayyana a jikin ƙirjinsa. Uzunu ya yage takardar, nan take izzarsa ta fara yin sama, wani baƙin abu yana fita daga jikinsa, idanuwansa suka yi jajawur. Wannan ita ce fasahar da ya yi amfani da ita ya rayu a lokacin yaƙin littafin takobi, saboda haka yana da nutsuwar cewa babu wani hari da zai iya halaka shi.
In dai yana da wannan fasaha wadda ya gada daga jininsa na Uzzas. A daidai wannan lokaci hannun Ahmad na hagu ya juye zuwa gidan walƙiya. Tuni ya zuƙe dukkan walƙiya, kawai haske ne yake tashi daga jikinsa. Amma bai wata wata ba ya afka wa Uzuni, yana dira ya aika masa da hannun Aradi. Nan take iska ta dare gida biyu, wata ƙofa ta bayyana wadda ta tinkari Uzuni gadan-gadan. Kafin ma ya ankare ta cin masa. Ya yi ƙoƙarin saka takobinsa ya ƙare, amma duk da haka walƙiyar ta haɗiye takobin sannan ta haɗiye shi. Nan take jikin Uzun ya fara narkewa cikin ƙiftawa ido da bismillah, babu komai da ya rage sai zuciyarsa kawai akan iska tana lilo. Shi ma hannun Aradin a wannan lokaci ya tarwatse ya ƙare. To a nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba, insha Allah. Kada a manta danna mana subscribe domin jin ci gaban wannan labari, sannan kuma danna mana alamar ƙararrawa, kuma danna mana like. Idan kuma ana da wani comment ko wani abu wanda ba a gane ba a cikin littafin nan, a sa mana shi a cikin.